Alaikum ‘'ya'yanmu amanarmu kashi na 26.
Hannu ya sa ya goge ƙwallon ta zubo mashi, rawa kai yayi tare da faɗin, da farko zan fara da kai Alhaji Dikko. Haƙiƙa an samu sakaci babba da kuma ƙarancin ilimin addini a gidanka. Tabbas ka yi ma magana ta fahimtar baibai, kuma su yara ba haka ake sakin su kamar dabbobi ba. Ba wai ina nufin ka hana yaranka zama su yi fira ba, kuma ba wai ina nufin ka hana su kula da 'yan uwansu ba. Ina magana ne akan yadda ya kamata a ce suna cuɗanya da junansu. Dalilin faɗa haka shine sheɗan bai san jini ɗaya ba. Yau ko kai ka haifi mutum, matuƙar baka kiyaye yadda za ka yi cuɗanya da shi ba, haƙiƙa sheɗan zai iya shigar maka zuciya kuma ya saka maka mugun abu. Haƙiƙa yaranka sun aikata babban laifi, kuma ga Allah kawai za su koma domin su samu tsira. Duk da akwai sharrin aboki a cikin wannan labari da ka bani, amma ka sani ko sheɗan sai mutum ya bashi ƙofa yake samun shiga cikin jikin shi, bare kuma wani ɗan adam. Shi kanshi yaron ganin yadda yaranka suke cuɗanya da junansu ne ya sa shi tunanin irin haka. Ba wai ka sa ma yara kayan kallo a ɗaki shine burgewa ba. Ka san wane irin abu ne suke kallo shine babbar matsalar. Ita wannan wadda ta rasu sai mu ce Allah ya ji ƙanta. Babu abin da za ku dage mata da shi sai yawan sadaka, domin ita kaɗai ce za ku yi mata ta kai mata har cikin kabarinta. Kuma alhamdulillahi na ji matuƙar daɗi da Allah ya sa kuka fahimci kuskuren da kuka aikata har Allah ya ba ku ikon ƙoƙarin gyara. Domin shi kanshi gyara da kake gani ba kowa ba ne Allah yake ba ma damar gyaran kuskuren shi sai wanda ya so. Kai ma Alhaji Sambo, na ji daɗin yadda ka yi saurin ɗaukar matakin da ka ɗauka a gidanka na gyara ɓarnar da ka kusa yi, saboda kai ka so ka tsaurara akan abin da na faɗa. Shi kuma yaro ba a yi mashi haka, musamman wanda ya girma cikin wata irin kulawa ta daban. Babu abin da zan ce sai dai na ce Allah ya ƙara kare gaba kuma ya yafe mana kurakuran da muka aikata. Na ji daɗi matuƙa yanda ba ku yi duba da dukiyarku da matsayinku ba har kuka dawo domin ku nemi ilimin addini. Haƙiƙa ƙarancin ilimi yana sa mutum ya aikata babban kuskure. Kuma wasu suna ganin wai Allah ba zai kama su da laifi ba saboda ba su da ilimin da za su gane abin da suke yi mai kyau ne ko mara kyau. Allah cewa ya ku sanni kafin ku bauta mani. Ma'ana kowa ya tashi ya nemi ilimi kafin ya aikata wani abu. Ko da ake cewa Allah baya kama mutum da laifin da bai da sani a kan shi, wasu ba su fahimci maganar ba ne. Babu yanda za a yi ka koma ka kwanta baka tashi ka nemi ilimi ba, ka yi ta aikata ɓarna a bayan ƙasa sannan ka ce Allah ba zai kama ka ba. Abin da ake nufi a nan shine idan mutum yana akan neman ilimi bai kai da zuwa inda aka hane shi da aikata wani abu ba kuma ya aikata, wannan shi ake nufi da Allah ba zai kama shi da laifi ba. Amma mutane suna yi ma addini wata irin fahimta, shi yasa da aka ce komai mutum zai riga saka fahimta a ciki. Shi yasa Allah ya bambanta mu da dabbobi ta hanyar sama mana tunani. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Daga ƙarshe ina so na jawo hankalin mutanen da suke zaune a nan waɗanda suka ji wannan labarin. Allah ya rufa ma Alhaji da iyalan shi asiri, shi yasa labarin su bai fito duniya ba. Da ya so da cikin bainar jama'a zai iya tona musu asiri ta yanda ba za su iya ɓoye ma kowa ba. Amma duk da haka sai Alhaji ya yi tunanin zuwa ya faɗa domin ya ƙara samun haske akan abin da ya faru da shi. Wannan ba yana nufin ku je ku yaɗa abin da kuka ji ba ne, domin duk wanda ya rufa ma wani asiri shi ma Allah zai rufa mashi. Babu amfani wajen yaɗa abin da yake sirrin wani ne, domin yaɗawa babu abin da za ta amfanin mutum illa ta jefa shi cikin masifa. Duk da ake cewa wasu za su ɗauki darasi, amma akwai abin da ya kamata a ce a riƙa rufewa domin rufewa ita ce mafi alkhairi. Idan kuma kana so ka ba da misali ne domin wasu su ɗauki darasi, to yana da kyau ka yi ƙoƙarin ɓoye sunan mutanen da wannan abu ya shafa. Wannan shine daidai. Amma matuƙar ka je kana yaɗa sunan wanda irin wannan abun ya faru da shi, haƙiƙa kai ma ka jira lokacin da Allah zai tona maka asiri, domin kai ma baka ɓoye na bawansa ba. Wanda ƙila a lokacin da kake yaɗa sirrin shi, ƙila ma ya fi ka kusanci da Allah. Ina fatan za ku yi ƙoƙari wajen ɓoye sunan waɗannan bayan Allah, ko da za ku ba da labari akan abin da ya faru da su, domin ya zama aya ga sauran baya. Allah ya sa mu dace, amma haƙiƙa na firgita da jin wannan labari. Malam Zakari ya ce amin ya Allah. Mun gode sosai Malam da irin wannan tunatarwar taka. Allah ya ba mu ikon tafiyar da iyalanmu akan koyarwar addinin Musulunci. Gaba ɗayansu suka ce amin. Sosai Daɗi yake kuka, haka ya kawo kuɗi ya ba Malam ya ce a yi sadaka. Haka suka yi mashi sallama suka tafi. Bayan ya aje Alhaji Sambo, Alhaji ya ce haƙiƙa ka yi matuƙar ƙoƙari da ka iya buɗe wannan sirrin naka. Wallahi yanda na ji shi a gidanka haka na bar shi a can. Ban yi tunanin za ka iya faɗa wa kowa ba. Daɗi ya ce wallahi tun lokacin da muka ji wannan wa'azin na Malam na kasa samun nutsuwa. Kullum cikin tausayin halin da Mubina take ciki a kabari nake yi. Lokacin da na ji ansar tambayar Wannan mutumin, sai na yi tunanin ita ma idan mutane suka ji labarin su nauyin zunubinta zai ragu. Domin na san za a samu mutane da yawa za su tsine mata, wasu kuma su zage ta. Wannan dalilin ne yasa na yanke shawarar faɗa wa malam. Na so a ce a bainar jama'a na faɗe shi domin kowa ya sani. Dan na san idan na faɗa malam shi kaɗai ba lallai ba ne kowa ya sani. Amma a cikin waɗannan mutanen dole a samu wani ya ba da labari. Ko da ba su ambaci sunanmu ba, na san dole a samu wanda zai yi Allah wadai da halin Datto da Mubina, har ma da namu iyayensu. Hakan yasa bayan biki na samu Datto na faɗa mishi ina so na faɗa malam komai, kuma na kawo mishi dalilin da yasa nake son faɗa. Shi ma bai yi gardama ba ya ce na faɗa. Wallahi bana da na sanin faɗar wannan sirrin. Kai ma na baka damar ka faɗa ma Hajiya wannan labarin, idan ma za ka faɗi sunana ba zan ji haushin komai ba, dan na yarda da kai sosai. Alhaji ya ce to Allah ya ƙara rufa mana asiri. Ka ƙara haƙuri Alhaji, wata rana komai zai wuce kamar ba a yi ba. Dadi ya ce ba komai, wallahi yanzu na fara jin daɗin zuciyata, kuma zan ƙara dagewa wajen neman ilimi sosai. Bara na wuce, na gode sosai Alhaji Sambo. Allah ya ƙara tsare mu baki ɗaya. Alhaji ya ce amin. Haka suka yi salama ya shiga gida. Bayan ya ci abinci Umma take tambayar shi rashin walwalar shi. Alhaji ya ce akwai abin da ya faru da abokina, kuma dan na yarda da ke ne shi yasa zan faɗa miki. Na san kina da ilimi, ba za ki taɓa zuwa ki faɗa ma wani ba. Duk da shi ne ya bani damar na faɗa miki, amma ina so ki sani zan faɗa miki ne a bisa amana. Umma ta ce ba na tunanin zan iya faɗa ma wani abin da yake ba sirri na ba ne, bare kuma sirri, musamman magana da ta fito daga bakin mijina. Na Alhaji ya bata labarin abubuwan da suka faru har zuwa yau da suka je wajen malam. Sosai Umma ta sha kuka, hankalinta ya tashi da jin labarin gidan su Momi. Haba, shi yasa ta ga Momi ta koma ustajiyar ƙarfi da yaji. Ashe ita ma ta ɗauki darasin rayuwa. Alhaji ya ce kin ji irin bala'in da ya sauka ma Alhaji Dukku. Umma ta ce lallai sun ga tashin hankali. A da ina tunanin tashin hankalin da muka shiga babu wanda ya shige shi. Ashe namu ne mai sauƙi ne. Allah na gode maka da ka ba mu ikon gyara kuskuren mu. Allah ka ƙara ba mu ikon koyar da yaranmu kamar yadda addini ya tanadar. Alhaji ya ce amin. Sosai Dadi da Jamil suka ƙara dagewa wajen neman ilimi, musamman Jamil. Islamiyya guda ya gina ya ba da ta sadaka ga Mubina. Rabin kuɗin shi suna tafiya ne wajen yi ma Mubina sadaka. Duk Juma'a sai ya kai taimako gidan marayu. Asibitocin gwamnati babu inda baya zuwa domin kai taimako, kuma baya taɓa barin a san cewa shi ne yake ba da taimakon, saboda yana tsoron kada mutane su riga yaɗa shi a gari. Hakan ya saka mashi wani ji da kai, kuma ya rasa ladar da yake kwaɗayi. Tuni an yi maganar auren shi da Ilham, kuma babu wanda ya faɗa ma halin Ilham a gidansu, ƙarami ne kaɗai ya san labarinta. Kuma ya yi ma Jamil alƙawarin babu wanda zai sani. Yasir kuwa tuni ya haƙura da auren Ilham tunda ya ga ta dage Jamil take so. Sosai shi ma ya shiryu kuma yana matuƙar girmama Jamil, shi ma yana ƙoƙarin yi ma Mubina sadaka, domin yana ganin ta haka ne kawai zai iya biyan ta akan laifin da ya mata. Cikin Zainab ya fito sosai, ta rame ta yi baƙi, kullum cikin kuka take. Gashi ba ta samun wata kulawa daga wajen DJ. Babanta kuwa kasuwancin shi kawai yake, dan ya ce ba shi ne ya ce ta je ta yi cikin ba. Uwarta da suke cin kayan da take kawowa ita take da alhakin ɗaukar nauyinta. Ita ko Dije kullum cikin hantarta take. Mariya da Mama Abba su ne suke kula da ita, kuma sosai suke yi ma Dije faɗa akan abin da take mata. Daga ƙarshe Dije ta haƙura ta fara kula da ita. Zara kuwa ta warke sosai, haka kuma ta koma makarantar Islamiyya, sosai take karatu, babu ruwanta da kowa. Zaune Zara take a ɗakin su Zainab wadda take kwance duk ta bushe. Zara ta ce Zainab, ya jikin naki? Zainab da hawaye suka zo mata tace da sauƙi Zara, har zaki tafi makaranta? Zara ta ce wallahi kuwa. Hannu Zainab ta sa ta goge ƙwallon ta zo mata tace dan Allah Zara ki yafe mani. Ba zan gaji da neman yafiyar ki ba. Na so a ce na fi ki komai, sai gashi yanzu ni ce nake kwance a wulaƙance. Na yi da na sanin biye ma samarin banza. Da a ce ban biye masa ba da yanzu ni ma ina zaune kamar kowa. Gashi yanzu ina ɗauke da cikin shege, ban ma san wanda zan ce ya mana ba. Idan na mutu wajen haihuwa Allah wuta zai sa ni. Wallahi talla ba ta yi mana rana ba. Zara cikin kuka ta ce ki daina faɗar haka, ba kowanne mai talla ba ne yake aikata irin abin da muka aikata ba. Kwaɗayi da son zuciya shine ya ja mu muka aikata wannan hali. Mu koma ga Allah mu nemi yafiyar shi, sai Allah ya yafe mana. Kuma ni na yafe maki. Allah ya sauke ki lafiya, ke ma ki koma makaranta, domin ita kaɗai ce ta rage mana a matsayin gata. Zan dage na yi ilimi domin shi ne zai taimake ni, dan na san kafin na sami mijin aure da wahala. Zainab ta ce to Allah ya sauke ni lafiya. Wallahi ni ma zan koma makaranta. Zara ta ce amin. Bayan sati 2 aka yi bikin Jamil da Ilham. Sosai bikin su ya tara mutane, walima kaɗai suka yi. Sosai Ilham take cikin farin ciki. Allah ya nuna mata aurenta da Jamil, mutumin da ta daɗe tana so. A ranar da aka ɗaura auren su, bayan mutane sun ragu, Jamil ya shige ɗaki kuka kawai yake yi lokacin da ya ɗauko hoton Mubina. Ina ma a ce tana raye ya aure.
A ce ita ma ta yi aure shine zai kai ta gidan mijinta. Kamar yadda ta daɗe tana fatan su yi aure rana ɗaya, sai gashi yanzu ba ta raye, shi kuma zai buɗe sabuwar rayuwa. Hannu ya ɗaga sama yana faɗin, Allah ka ji ƙan Mubina, Allah ka kai haske ƙabarinta. Kuka sosai ya ƙara sawa. Ƙarami ne ya turo ƙofar ɗakin zama ya shi ma idon shi cike da ƙwalla. Kama Jamil ya ce, yaya ka daina ma yaya Mubina kuka haka nan. Insha Allah ya Mubina Allah ya karɓi tubanta. Kuma aikin alkhairin da kake mata yana isar mata. Da izinin Allah za ta tashi cikin waɗanda Allah yake gafarta ma zunubansu. Ka tashi mu je, Daddy yana neman mu. Jamil ya ce shikenan yanzu ƙarami na ya aure ba tare da sanin Mubina ba. Da tana raye na san za ta yi farin cikin aure na. Ƙarami ya ce ka daina faɗar haka, Allah ya fi mu son ta shi yasa ya ɗauke ta. Kuma mutuwar ta alkhairi ce a gare ta. Dan Allah ka sanya ma ranka haƙuri. Ka ga yanzu ka aure, matarka ba za ta ji daɗin ganin ka haka ba. Kowace mace tana son kulawar mijinta. Jamil ya ce shikenan. Komai ya wuce. Ban ɗaki Jamil ya shiga ya wanko fuskar shi, sannan ya fito suka tafi. Zaune suke a gaba ɗayansu a falo. Amir yana kusa da Daddy, Amira kuma tana kusa da Momi. Gyaran murya Daddy ya ce alhamdulillahi, Allah shine abin godiya. Mun ga jarabawa kala-kala a gidan nan, kuma ina fatan haka ya zame muku darasi ku da za ku fara tara iyali yanzu. Ina fatan za ku yi haƙuri ku zauna da iyalanku kamar yadda addini ya koyar da mu. Mun riga da mun aikata kuskure a kanku, ku kuma sai ku yi ƙoƙarin gyarawa. Tabbas mutuwar Mubina haske ce a gidan nan. Da bata mutu ba za ku taɓa gyara kuskuren da muka yi ba. Kuma Allah kaɗai ya san dalilin da yasa ya ɗauki ranta a yanzu. Ko da ta rayu za ta rayu cikin baƙin ciki ne, domin duk namijin da zai aure ta wata rana sai ya mata gori. Kuma har ta mutu ‘'ya'yanta da jikokinta wannan baƙin fentin ba zai goge a gare su ba. Shi yasa a kullum idan namiji da mace suka aikata laifi, na macen sai ya fi illa. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma Allah ya baku zaman lafiya da iyalanku, ya baku ikon yin adalci a tsakanin ɗiyanku. A kullum kada ku manta da cewa wata rana Allah zai tambaye ku akan amanar da ya baku ta ‘'ya'yanku. Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a mai amfani. Hawaye ne suka zubo mashi, ya dukar da kanshi yana kuka. Gaba ɗaya falon kuka suke. Mufida ta ce don Allah Daddy ka daina kuka. Mu ma ba za mu taɓa daina kuka ba matuƙar kana yi. Addu'a ita ce abin da ya fi kamata mu riƙa yi. Momi ta ce wannan haka yake. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ya yafe mana, ku kuma Allah ya ba ku zaman lafiya. Kuma ina ƙara yi ma Allah godiya duk da irin laifin da muka yi mishi, ya bar mu cikin suturar mu, muna zaune cikin ni'imar shi. Idan ka kalli rayuwar wasu sai su baka tausayi, waɗanda ba sa aikata laifin komai, amma Allah ya bar su cikin talauci, sai gashi mu da muke laifi Allah ya rufa mana asiri. Lallai hikimar Allah da yawa take. Allah mun gode maka. Amir ya ce Momi, haka ma jiya na ga wasu almajirai suna tsintar abun ƙasa suna ci. Kayan su duk sun yage. Momi, su ma laifi suka yi ma Allah ne? Murmushi ƙarami ya ce Amir, babu laifin da suka yi ma Allah. Kawai karatu aka kawo su shine suke neman abin da za su ci. Amira ta ce amma dai yaya su ba su da iyaye ko? Jamil ya ce suna da iyaye mana, su ma 'ya'ya ne kamar kowa. Kawai laifin iyayensu ne da ba sa damuwa da su tunda suka kawo su karatu. Daddy ya ce ai sai haƙuri, dama duniyar nan mutane suna cikin yunwa. Tunda Allah ya rufa mana asiri sai mu yi ƙoƙarin fitar da abin da Allah ya ba mu domin mu kyautata ma bayinsa marasa shi. Allah ya rufa mana asiri. Ƙarami, ya kamata ku tashi ku je a ɗauko amaryar Datto. Na ga sai duba agogo yake. Dariya suka sa Jamil ya ce kai Daddy, kawai a bari sai gobe. Momi ta ce shikenan to ƙarami ku bar ta sai gobe. Jamil ya ce kuma Momi kin yarda? Momi ta ce sosai ma, dama ni bana so ku tafi yau. Na san ita ma Mufida mijinta yana iya zuwa ya ɗauke ta. Mufida ta ce Allah ko Allah Momi, sai jibi ma zan tafi. Sai na gama taya ki gyaran gida. Daddy ya ce ai shikenan. Ya kamata ku tashi kada su ga kun daɗe ba ku je ɗauko amarya ba. Duk da yanzu ake kiran sallar isha'i. Allah ya muku albarka kuma ya albarkaci 'ya'yan da za ku haifa kuma ya ji ƙan Mubina. Gaba ɗaya suka ce amin. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen littafi mai suna ‘'Ya'yanmu Amanarmu. Kuskuren da yake ciki Allah ya yafe mani, Allah ya sa saƙon da nake so na isar ya yi tasiri a zukatan mutane.